Ire-iren talakawa irin waɗanda aka kasa juya tunani da ra'ayinsu tun a shekara ta 2003 da kuma shekara ta 2007 da shekara ta 2011, har Allah ya cika musu burinsu a cikin shekara ta 2015. To irin waɗannan talakawa ra'ayinsu baya canjawa akan abin da suke so. Sannan ina jaddadawa 'yan siyasa su sani cewa kwana 1440 na rayuwar mulki, wanda ya bada shekara 4 daidai, su ne kwanakin masu mulki. Amma a cikin wayannan kwanaki 1440, wayannan kwanaki, to rana ɗaya ce jal ta talakawa waɗanda suke zuwa su yi zaɓe. Ita ma ranar ba romo muke sha ba, zuwa muke mu bi layi mai jeren giya a rana, mu sha ƙishirwa da rana don mu zaɓi gwaninmu. To babu demokaradiyya in har ba za a zaɓi 'yanci ba. Zaɓin 'yanci ya sa muka tabbatar da Janar Muhammadu Buhari yau a gadon mulki, muka jajirce. Wasu mu sun rasa rayukansu da lafiya, wasu sun yi tafiyar ƙasa tun daga Lagos har zuwa.
Billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Daukakin al'ummar jihar Kano, mu ƙara haƙuri. Babu wata nasara da ta taɓa zuwa ba ta da ƙalubale. Shure-shure baya hana mutuwa. Jinkirin kai gawa makabarta ba shi ne zai sa rai ya dawo ba. Alƙawarin Allah baya tashi. Allah bai canja alƙawari, bai saba alƙawari. Babu wanda ya isa ya tada gawar da ta tashi in dai ɗan adam ne. Shugaba Muhammadu Buhari, al'ummar jihar Kano suna kira gare ka, ka yi abun da ya dace. Kar mu zo mu ne musu maganar ka, mu ma suna zandan mu, suna nuna mu da hannu. Muna godiya ga Raji da muka dinga sanar da kai inda ake da matsala, kuma kake ba da kyakkyawar kulawarka. Raji, mu ne maka godiya. Allah, muna ƙara godiya gare ka. Al'ummar jihar Kano, mu ƙara.
Allah, na gode maka, muna godiya gare ka da wannan baiwa da kai wa Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Yau mutanen Kano sun fito kwansu da kwarkwatarsu suna gaya wa duniya cewar zaluncin da ake nema a yi musu, abinda suka zaɓa daban, abinda ake nema a yi musu daban. Suna zanga-zanga birni da ƙauye, ba sa son gwamnatin Ganduje, ba sa ƙaunar jam'iyyar APC. Allah baya son zalunci, Allah baya goyon bayan masu zalunci. Allah, duk wanda ya zama da sa hannunsa a cikin wannan abun, ya Allah, wutar da ka tanadar wa Hamana da Kuddaru da Lamarudu, Allah ka saka shi a ciki. Allah ka sa kar ya mutu da imani dan albarkacin Annabi Muhammadu. Allah ka tozarta shi kafin ya mutu. Allah ka lalata rayuwar shi albarkacin Annabi Muhammadu. Muna nan za mu yi ta addu'a, duk wanda ya cuce mu Allah sai ya saka mana albarkacin Annabi Muhammadu.
Kuma ina ba mu shawara mu ɗan Kwankwasiya, duk ranar da aka sa zaɓe muna nan muna jira. Ko da ward ɗaya ne, kowa ya fito ya tsaya a ɓangarensa. Kowanne local government kake, kai ɗan Kwankwasiya ne, ka fito a raka, a tsare, a jira. Sannan kuma mu sani kowa ejen ne, haka jagora ya ce mana, babu gudu babu ja da baya. Kwankwasiya amana, Abba K Yusuf gwamna insha Allah. Allah mai shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. To mun ga yadda abubuwa suka kaya a Kano. Ita wato gaskiya ne dokin ƙarfe ce. Kuma ina so mutane su gane da wani abu, ba yadda za ka yi da ikon Allah. In Allah ya nuna, in Allah ya ce kaza, kawai ka haƙura. To shine sai ka ga ka samu wato jin daɗi, sai ka samu nutsuwa. Duk abin da kace za ka karɓa da murɗiya da dole, to ƙarshenta ba zai ma daɗi ba. Mu jama'ar jihar Kano mun fito mun nuna ga wanda muke so. To a bamu, a bamu, a huta.
Alaikum. Wallahi na iya haƙuri na, na kasa haƙura akan menene? Talaka ba shi da yanci. Talaka mu je mu sha wuya, mu sha rana, mu bi layi, mu zo mu nemi mu zaɓi wanda muke so, sannan ana nema a rena mana hankali a murɗe. Shikenan sai ku dinga zaɓen kanku da kanku akan menene? Su kansu yan adawa sun riga sun san Abba Gida Gida shi ya ci. Duk duniya an san Abba Gida Gida shi ya ci. Yanzu dan zalunci kuna so ku murɗa zaɓe, kuna ce a sake zaɓe. Dubu za a sake, Abba ne zai sake ci insha Allahu rabbi. Wallahi ba isa a murɗe mana zaɓen mu ba. Shikenan talaka ba shi da yanci, an rena talaka, an rena talaka, ba a san mutuncin.
Cin mutum ba. Eh, wannan shugabannin nan, Baba Buhari ya ce duk wanda ya saci akwatin zaɓe a harbe shi, amma da dara ta ci gida yanzu shiru kake ji ana nema a murɗe mana zaɓe. Wallahi a bamu a huta. Kowa ya san Abba Gida Gida shi ya ci wannan mulkin. Wallahi Allah Abba ne ya ci. Wallahi ba isa a murɗe mana ba. Sai ku zaɓi kanku da kanku. Nan aka kama mutanen nan dumu-dumu da 'yan sanda aka kai su ba.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Tiwa Shaba, jarumin fina-finan Hausa kamar yadda kuka sani. Ina kira da jan hankali ga dukkanin mabiya ɗariƙar Kwankwasiyya, 'yan jam'iyyar PDP, al'ummar jihar Kano masu albarka. Da ku sani, dukkanin tafiya ta 'yanci ba ta samuwa sai da jajircewa. Sara da sassaƙa baya hana gamji tofo, sannu sannu ba ta hana zuwa. Dukkanin zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Jama'ar jihar Kano sun zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayinsa na gwamna, amma sun zo mana da soki burutsu na cewar akwai wasu akwatuna da sai an sake zaɓe. Dama wannan wuraren da suka lissafa mu ne muke da rinjaye 100%. Don haka mu shirya mu kintsa, kowa ejen ne, mu fito mu ƙara kare waɗannan akwatuna domin tabbatar da cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama gwamnan Kano. Muna tir da al'amarin da mataimakin gwamna suka yi da shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa da kwamishinan ƙananan hukumomi.